Barka da zuwa Ash Multimedia. Don na subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin ci gaban labarinmu mai suna Soyayyar Gaskiya kashi na 19. Bismillahirrahmanirrahim. Anti Rahama ta sallame sa ya dawo gida. Yana shigowa ya ci karo Rahina zaune a falo, ta aza kafa ɗaya akan ɗaya. Sannan ya dubi cikin bacin rai ya ce, "Rahinat, idan baki daina haɗa da ƴan uwana da iyayena ba, wannan karin ba za ki ji daɗi ba wallahi. Bakar makirar yarinya kawai." Rahina ta juyo da ƙarfi, ta yi masa kallon rashin so da raini ta ce, "Yanzu na fara haɗa ka da ƴan uwanka muddin baka rabu da ni ba. Ai duk abin da na yi maka kai ka siya da kuɗinka. Domin ni ba zan zauna yi maka bautar ɗa ba." Abdulmajid ya ja tsaki ya ce, "Lallai kuwa zan yi miki abin da baki taɓa zato ba a wannan karan, saboda na gaji da halayyarki. Ɗa kuma kada ki kula da shi domin na lura ƙiyayya da kike min har Affan ta shafa. Ki ji tsoron Allah Rahinat. Ina guje miki ranar da zaki yi nadaman da bata da amfani, sannan Allah ya jarabce ki da tsananin sona a lokacin da na yi miki nisa. Babu wannan ranar ya Majid, saboda haka ka sauwaƙe min domin auri zaɓin raina." Cewar Rahina cikin tsanan Majid da nuna matuƙar takaici. Abdulmajid ya yi murmushi ya ce, "Haukar banza kenan, da ke a tunaninki tashin hankalinki zai sa in sake ki ne? Amma yanzu tun da kin matsa, bari ina zuwa. Bari in fita daga cikin ɗakina." Zai wuce kenan Rahina ta janyo rigansa da baya da ƙarfi, ta fito da wuƙa a hannunta za ta caka masa. Ya juyo da sauri cikin zafin nama, ya shammace ta, ya sunkuyar da kansa, ya kauce wuƙar da ke hannunta. Sannan ya sa hannu ya matse ta da ƙarfi, ya amshi wuƙar da ke hannun Rahinat. Ya tura ta a ƙasa ta faɗi ƙasa dim. Zaune nuna ta da yatsa cikin matuƙar ɓacin rai da baƙin cikin abin da Hinat ta yi masa ya ce, "Wato ke, so kike ki kashe ni tun kwana a duniya ba su ƙare ba? Idan ba kya so na iyayena da Affan suna sona da ƴan uwana. Saboda haka, tunda na lura baki da hankali ke mahaukaciya ce, ina zuwa yanzun nan." Ya Majid ya shige cikin ɗakinsa cike da tarin damuwa da bakin ciki. Ya bar Rahina zaune a ƙasa, ta tashi ta zauna a saman kujera cikin sanyin jiki da fargaba. Saboda sai yanzu take nadaman ƙure haƙurin Majid da take yi. Sannan da kuma fargaban idan ya sake ta, me za ta gaya wa iyayenta dalilin rabuwa da shi. Hankalinta ya ƙara tashi sosai, zuciyarta sai bugawa take, pat, pat, pat. Can sai ga Abdulmajid ya fito riƙe da takarda a hannunsa. Yana kawowa wurinta ya jefa mata takardan a jiki ya ce, "Gashi nan, na baki minti 30 ki bar min gidana. Ki je can, ki auri wanda kike so, zaɓin ran naki da kike ta kira kullum. Je ki." Rahina ta ɗauki takardan cikin sanyin jiki ta ce, "Hakan ya fi maka sauƙi da ka sallame ni. Da ka sallame ni tun da wuri, da ya fi nono fari. Ko baka ce ba, yanzu zan bar maka gidanka." Ta fice da sauri daga cikin falon, ta nufi cikin ɗakinta, ta haɗa kayayyakinta na sakawa, ta ɗauko kusan akwati 5. Ta sanya akwatunan nata a cikin mota. Luba ce ta fito da Affan yana kuka ta ce, "Anti, gashi ki bashi ya sha yunwa yake ji." "Ina za ki je ne anti kike ta kwasan kaya haka?" Tana kallon akwatunan da Rahina tana mamaki. Rahina ta amshe sa, ta bashi ya sha, sannan ta miƙa sa ga Luba ta ce, "Luba, tafiya zan yi kin ji? Ba zan dawo da wuri ba. Ki dinga ba Affan madaran da ake basa yana sha saboda kada ya rame." Luba bakinta yana rawa ta ce, "Ba da shi za ki je ba anti? Ai yayi ƙarami ki bar sa a wurina." Duk abin da suke faɗa Majid yana ji, saboda haka ya harzuka ya buga wa Luba rigitaccen tsawa ya ce, "Ke, kawo min ɗana cikin gidana ko in hallaka ki a banza." Luba jikinta yana mazari da rawa ta fice daga cikin fakin lot ɗin ta wuce cikin falo. Ya Majid ya wa Hina wulaƙantaccen kallo ya ce, "Ruwa su iza, a fice min daga cikin gida haka nan, na gaji daga ninki." Tana gama sanya dukan kayanta ta bar sauran ta ce, "Ai ko baka ce ba, saboda idan ina ganin ka ji nake kamar ina saman kaya." Tana gama faɗar wannan magana ta shige cikin motarta, ta danna hon mai gadi ya buɗe mata gate, ta fice da sauri daga cikin gidan. A take ta nufi hanyar zuwa gidansu. Ya Majid ya juya ya koma cikin gida, yana shiga ya kira Luba. Ta fito da saurinta jikinta yana rawa ta ce, "Gani ya Majid." Da yake haka take kiransa da shi, ya dube ta ya ce, "Ki je ki haɗo kayanki da na Affan, za ku koma gidansu Afra da zama." "To yaya," ta faɗa kanta a ƙasa cikin girmamawa da ladabi. Sai da ta ga ya shige cikin ɗakinsa ta miƙe tsaye ta nufi ɗakinta tana haɗa kayayyakinsu. Zuciyarta sai sake-sake take mata da wasu wasi akan me za su koma gidansu Amisi. Me yasa Anti Rahina ta bar gidan tare da barin ɗanta Affan bayan bai isa yayi ba? Haka dai ta gama haɗa kayan. Tana ta saƙwa da raura, ta ƙulla wannan, ta kunce wancan. Sai mamaki take a cikin zuciyarta, tana addu'an Allah ya sa ba faɗa suka yi da junansu ba. Har hakan ya sa Hinat ta ji cewa sai ta koma gidansu. Ta ci gaba da haɗa kayayyakinta har ta kammala haɗawa ta fitar da su cikin falo. Shi ma kuma ya Majid yana can yana wanka, da sauri shaf shaf ya shirya cikin shaddarsa ya fito. Ya je ya kira security guda ɗaya, ya dinga kwasan kayan har ya kammala ya saka masa a cikin mota. Abdulmajid ya masa kyauta mai tsoka, nan da nan ya koma bakin aikinsa.
Luba tana bayan ya Majid ya buɗe mata ƙofar mota na gefen direba. Sannan shi ma ya shiga cikin motar ya ja da gudu sosai suka fice daga cikin gidan Majid ya nufi hanyar gidansu. Rahinat tana shiga cikin gidansu ta faka motanta a parking space. Tare da buɗe boot ɗinta ta fito da akwatunanta ta ƙwala wa gateman kira ya zo da gudu sannan ta umarce sa da ya shigar mata da kayayyakin nata. Gateman ya fara jinansu ɗaya bayan ɗaya har ya ji da akwatunan gabaki ɗayansa ya kai su cikin falo. Rahinat ta yi masa kyauta ta shige cikin falon, gateman ya yi mata godiya koma bakin aikinsa. Tana shiga cikin falon ta iske Hajiya Murja zaune akan kushin. Rahinat ta kauda kanta gefe ba tare da ta gaishe ta ba. Hajiya Murja ce ta kirkire da dariyar mugunta ta dubi Rahinat ta ce, "Rahinat, lafiya kika shigo da akwatuna cikin gidan nan? Kar da yake ce min har kin kashe aurenki kin dawo karamar bazawara. Sha sha sha, marar wayo. Ba ubanki ya fifita ki ba akan Rashida? Ai gashi nan kin kasa zaman auren kin dawo." Rahinat ta murguɗa mata baki ta ce, "Ina ruwanki mama, ni fa bana son sa ido. Ina ce dai aure na ne na kashe ba naki ba, saboda haka babu ruwanki da sha'anina." A hayye na naye, ehehehe, oh, ni Murja, na gode wa Allah. ‘Yata tana can tana zaman aure. Wato ko, bayan miji ya ɗanɗane ta ya sako ta. To ni kin yi kaɗan kika kashe min aure. Uwar da ta haife ki ma ta yi kaɗan ta jajani ballen ta nake karan kaɗa miya. Ke dai ake ji tsohuwar banza kawai annamimiya, cewar Rahina ta fara ɗaukan akwatunan ta ɗaya bayan ɗaya tana sanyawa a cikin ɗakinta. A cikin ɗakinta da ta bari kafin ta yi aure. Hajiya Murja ta hasala ta ce, "Khadija ce tsohuwar banza, ke kuma karuwar banza bazawara. Bari Alhaji ya dawo in sanar masa abin da ake ciki. Ba zai yiwu ki kasa zaman aure ba, sannan ni ma ki zo ki hana ni walwala a gidan mijina ba, wallahi wannan ba zai yiwu ba." Rahina ta ɗauki akwatinta na ƙarshe ta ce, "Ki zo ki fitar da ni daga cikin gidan idan gidanki ne." Ta yi ficewarta daga cikin falon ta shige cikin ɗakinta cike da takaicin maganganun Hajiya Murja. An dai ji kunya an kasa zaman aure sai karuwanci. Faɗan Hajiya Murja ta ci gaba da kallonta tana jin daɗin mutuwan auren Rahinat. Hajiya Khadija ce ta ji hayaniyar mutane a falo ta fito tana dubi-dubinta domin ta ji muryan kamar na Rahinat. Hajiya Murja ta jiyo tana kallon Momi tana babbaka dariyar keta da mugurta har da hawaye sosai ta ce, "Wa kike nema ne Khadija?" Duk da yake Momi ta harzuka ta kulu saboda kallon da Murja take mata tana mata dariya sosai, amma da yake ita mace ce mai matuƙar haƙuri da kawaici, ta yi murmushi da yake ƙara wa fuskar ta kyau, ta ce, "Dama na ji magana ne kamar muryar Rahinat, shi na ce bari in zo in gani ko ita ce Murja?" Mama Murja ta sake kecewa da dariya babu gaggautawa, har da riƙe ciki ta yi, can ta fiske ta ce, "Ba kama ba ce, Khadija, muryar Rahinat ce. Abdulmajid ya sako ta ta dawo da akwatuna, ta shige cikin ɗakinta. Dama ba ku gaji zaman aure ba, yawon karuwanci da tantiranci kuka gada." Haka Momi ta ji maganar Mama Murja kamar harbin kibiya, gabanta ya ba da ras, zuciyarta sai da da ɗaci take yi mata. Hankalinta ya dugunzuma sosai, amma ta faɗaɗa fara a fuskar da ta ce, "Allah Ubangiji ya raba kowa da karuwanci da tantiranci. Sannan ko da a ce auren Rahinat ya mutu, ba wani abu ba ne, wannan yana daga cikin kundin kaddararta. Kuma ba gare ta faro ba mutuwan aure, balle ya kare a kanta." Ba haka aka so ba Khadija. Saboda aurenta da Majid ba domin Allah ne kuka yi shi ba. Kun haɗa ta aure ne da shi domin ku samu abin duniya da dukiya mai yawa, shi yasa auren bai je ko ina ba. Ke da Alhaji kun dai ji kunya idan kun santa. Yarinyar da kuke alfahari da ita ta kasa yi muku biyayya. Hakika kalamanta sun kona ran Momi tare da zafafa mata zuciya. Hawaye ne ya gangaro a saman fuskanta, ta yi saurin sharewa domin kada Mama Murja ta gani. Sannan ta ce, "Idan dukiyar Majid muke so mun same ta, saboda idan kin manta bari in tuna miki. Affan ɗan Rahinat ne, yana da gadon ubansa. Saboda haka ki iya kalamanki, ki sa wa bakinki linzami Murja. Idan ba za ki faɗi alkhairi ba, to ki yi shiru da bakinki shi yafi dacewa. Ina da aikin yi, ba da lokacin sa'in sa da ke." Murja ta yi kowa da ƙururuwan jin daɗi da ƙarfi ta ce, "Ho ho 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 ho. Rahinat ta zama ƙarawan bazawara, an je biɗar dukiya an dawo a tsiyace. Babbakon munafukai, ita da mijinta ni kuma ga can yarinya ta can tana jin daɗin aurenta ita da mijinta Faruk. Ai da dai kin tsaya, shegiyar mata bakar karya, da na cigaba da gasa miki maganganu masu zafi da ƙona zuciya, wanda zuciyanki za ta buga lokaci ɗaya ki mutu. Ni da ke ne a cikin gidan nan Khadija, yanzu muka fara yin kishin jahilci da hauka." Momi bata sake ce mata komai ba, ta nufi ɗakin Rahina domin ta ƙara tabbatarwa akan abin da ta ji bata gani ba. Tana tura ƙofar ɗakin Rahina ta shiga ciki kai tsaye, ta iske Rahina kwance a saman gadonta. Har ta sake wankanta, ta yi kwalliyanta mai kyau, tana jin an turo ƙofar ɗakinta ta mayar da hankalinta kucokon a bakin ƙofar. Tana ganin Momi ce ta shigo hankalinta ya ƙololuwan tashi, sosai zuciyarta tana bugawa da sauri-sauri. Ta yi wurwuru da idanunta alamun rashin gaskiya ya bayyana ƙarara akan fuskanta. Gabanta sai faɗuwa yake pat, pat, pat. Ta durƙusa har ƙasa ta ce, Ina wuni Momi?" Momi Khadija ta yi mata wani irin kallo wanda sai da hanjin cikinta suka kaɗa. Ta ƙara firgicewa ta gigice, jikinta sai mazari yake yi, can Momi ta ce mata, "Dakata Rahinat, da ban wuni ba za ki ganni?
Ina Affan yake? Me ya baro da ke gidan mijinki a yanzu nan kika dawo gida? Jikin Rahina ya ɗauki makarkatan tsoro, muryarta tana rawa, hawaye na kwaranya akan fuskanta ta ce, "Yana gidan babansa, Momi, ya Majidi ya sake ni." What? Ya sake ki? Rahinat, yin saboda Allah sai da kika sha aurenki kika dawo gida saboda son zuciya da ruɗin duniya? Saboda baki da hankali da tunani ko? Affan ɗin da bai wuce wata 3 ba, kika bar sa a wurin Majid? Uwar wa za ta bashi nono ya sha? Cewar Momi cikin matuƙar ɓacin rai da tafasan zuciya. Shi ne ya ce in bar masa gidansa, sannan kada in kuskura in je masa da ɗa gidanmu. Momi ta daka wa Rahinat muguwar tsawa, wanda a sanadin haka sai ta zabura ta gigice, ta ce, "Ƙarya kike yi Rahinat, Majid ba zai taɓa ce ki bar masa Affan a wurinsa ba. Da ba da zuciya da kika aure sa ba tun farko, ba ki san auren nan. Kin bar ɗanki wanda bai wuce wata 3 ba saboda tsabar hauka da ƙuruciya, kin kamo hanya kin dawo gida ko? Lalle za ki yi nadaman kashe aurenki da kika yi Hinat, sannan wallahi maganan nan kaman daɗin ki ya ji ta ne. Kin zo ki zauna ki haɗa kafaɗa da ni ne ko? Za ki ci ubanki, sai kin gane kuranki." Rahina tana kukan makirci ta ce, "Ki yi haƙuri Momi, ba ni da laifi, ya Majid ne ya koran tare da bani takardar sarki, alhalin ban masa komai ba." Ƙarya kike Rahinat, haka kawai Majid ba zai sake ki ba, ba tare da wata hujja ko dalili ba. Zaman gidan kike so ba zaman aure ba ko? To za ki zauna. Idan zaman yayi miki kuma wallahi kada ki kuskura ki yi faɗa da wani a cikin gidan nan tunda kin kasa zaman aure. Kuma daga yau har izuwa ranar da zaki sake sabon aure, aikin gidan nan gaba ɗaya ya dawo kanki, babu ke babu hutu. Kin ji dai abin da na gaya miki ko? Hankalin Rahina ya ƙara tashi sosai, zuciyarta tana yi mata ƙuna da tafasa, bakinta yana rawa ta ce, "Dan Allah Momi ki fahimce ni, bani da laifi akan wannan maganar. Ya Majid ne ya dinga wulaƙanta." Momi bata bari ta ƙarasa maganar ta ba, ta kife ta da wasu gigitattun maruka guda biyu masu zafi. Cikin matuƙar ɓacin rai da hasala sosai ta ce, "Don ubanki, ni zaki yi wa ƙarya? Halan kin ɗauka duk tsayin da kike shukawa a gidan nasa, an faɗa miki baya dawowa kunne na ne. Ki kiyaye ni wallahi, ba na son mutum marar gaskiya da haƙuri. Shashashar yarinya wacce bata san ciwon kanta ba." Momi tana kai ƙarshen magana ta fice da sauri daga cikin ɗakin Rahina, cike da tsananin damuwa da baƙin ciki. Rahina ta saki gigitaccen kuka, ta dafe kuncinta inda Momi ta mare tana cewa, "Na shiga uku na lalace ni Rahinat, na bi son zuciya da guguwar soyayya na kashe aure na. Mahaifiyata wanda ko tsawa ba ta yi min, sai gashi a dalilin rashin bin umarnin iyaye na sha mari. Kai cona ni Rahinat, kai cona, kai cona." Rahina ta ci gaba da zub da hawayen baƙin cikin da marin da Momi ta yi mata. Zuciyarta sai lugude take da fargaba idan shi ma daɗi ya dawo wani irin hukunci zai mata. Nan da nan ta ƙara tsinkewa ta rikicewa, ta fahimci cewa ta tafka babban kuskure a rayuwanta. Ta san daɗi ba zai taɓa raga mata ba. Tabbas ta san ba zai taɓa ɗaga mata ƙafa ba in ya dawo. Ta tursasa ya Majid ya sake ta. Ido ya rufe ba tare da ta yi tunanin wani irin ƙalubale da hukunci za ta fuskanta ba. Zuciyarta sai zogi da raɗi kawai take mata. Gashi ta bar gudan jininta Affan ba tare da ta yi tunanin wani irin hali zai shiga ba. Ba tare da ya sha ɗumin mahaifiya sosai ba, sannan ba ta nuna masa wani kulawa ta musamman ba. Lallai so makaho ne ya rufe idanunta babu shakka, ta zama ƙaramin bazawara. Ta sake fashewa da wani irin razanannen kuka mai cike da takaicin rayuwa. Ta rasa abu mafi daraja a cikin rayuwanta. Abdulmajid suna shiga cikin gida yasa security suka kwashe akwatunan Luba da na Affan, aka shigar da su cikin falo sannan suka fito babu kowa a falon. Sai karan karatun Alkur'ani mai girma kawai yake tashi. Ya umarci Luba da ta ajiye wa Affan kayansa sannan ta je ta yi masa wanka. Shi zai wuce ɗakin amminsa ta kawo sa nan. Ta gida kai alamar to ta juya ta nufi cikin ɗakinta domin ta yi masa wanka. Abdulmajid yana shiga ɗakin amminsa ya iske ta zaune tana jan carbi a hannunta. Ya faɗa jikinta ya rungume ta tare da sakin wani irin kuka mai cike da matuƙar baƙin ciki da tsanar duniya. Ammi ta tausaya wa ɗanta, tana bubbuga masa baya alamar lallashi, ta san ba ƙaramin abu ne zai saka jarumin ɗanta kuka ba. Rabon da ta ga hawayensa tun yana yaro ƙarami. Sai ta basa ya ci kukansa ya ƙoshi ko zai rage ɗaci da raɗaɗin da yake ji a zuciyarsa, sannan ta sa hannu ta share hawayensa tsaftace. Sanar da ni abin da ya saka kuka, ya kai ɗana. Me ka rasa a rayuwa da zaka damu ranka har haka? Abdulmajid ya yi magana da shashshakar murya ya ce, Rahina ta guje ni Ammi, ta sa na yanke mata hukunci da zuciyata ba za ta iya daurewa da haƙuri ba. Ta bar min Affan wanda bai wuce wata 3 da haihuwa ba. Ammi ta share masa hawaye, jikinta duk yayi mugun sanyi, hankalinta ya tashi sosai. Ta daure ta ce, Ban gane inda maganarka ta dosa ba ɗana, sanar da ni abin da ya sanya ka zubar da hawaye, sannan ka fahimtar da ni. Abdulmajid ya tattaro nutsuwarsa waje ɗaya ya ce, Ki yi haƙuri da abin da zan sanar da ke Ammi, na san har cikin zuciyanki ba za ki ji daɗi ba. Na aikata abin da har abada ba za ku taɓa jin daɗin shi ba. Dalilin da ya sa na ce miki haka kuwa shine, tun lokacin da aka yi aurena da Rahina ba ta taɓa ƙaunata a zuciyanta ba. Wulaƙanci ne yau daban na gobe daban, waɗanda take min a cikin gidana. Ta tsane ni fiye da tunaninki, ko tsammani ba ta so na Ammi, ba ta so na a tare da ita. A takure take rayuwa a cikin gidana.
Ta ki ta sake da ni. Ban san wani abu wai farin cikin aure ko tarayya ko wata kulawa da miji yake samu idan yayi aure ba. Na so in yi haƙuri da juriya ko za ta daina yi min abubuwan take min. Kash, amma na kasa saboda zuciya ba ta da ƙashi sai tsoka. Auren da Rahina kaddara ce da rabon haihuwan Affan. Me yasa ta tsane ni haka? Wani irin mugun hali nake da shi wanda bayi da kyawu, Ammi? Abdulmajid ya gaya mata duk irin mugun zaman da suke da Rahinat, amma bai gaya mata har wuka take ɗaukowa akan cewa za ta kashe shi ba. Wannan sirrin ya bar wa zuciyarsa amana da kansa. Ammi ta nisa cikin jimami ta ce, "Yanzu kana nufin ka bata takaddan sake kenan, Majid? Me yasa baka yi haƙuri ba? Ko domin ɗan da ke tsakaninku? Me yasa tun farko baka sanar mana abin da ake ciki ba? Da ka sanar mana da wuri, da tuntuni an yi wa tufkan harci. Ai da ka gaya mana tun farko, da abin bai kwaɓe maka har izuwa yanzu ba. Yanzu dai, ina su Affan ɗin?" Abdulmajid ya ce, "Tare muka shigo har da Luba, yana wurinta a ɗakinta. Babu damuwa son, zan ci gaba da kulawa da Affan, saboda shi ɗin jikana ne, jinina ne, sannan idan da rabo za ku shirya kai da matanka. Allah ya sa ku shirya ɗin, sannan zan sanar da abbanka duk abin da ka gaya min. Ka yi haƙuri Abdulmajid, kuma ka ga ya samu bawa rubutacce ne daga Allah. Allah yakan jarrabi bawa ta hanyoyi daban-daban domin ya gwada imaninmu, ya ga ko za mu iya haƙuri. Kuma daga yau, ka saki zuciyarka, ba na son abin da zai same ka a rayuwa Abdulmajid. Kai kaɗai Allah ya bani ɗa namiji, ba na burin ganin duk wani ɓacin ranka sai farin cikinka. Da yardan Allah Ammi, zan yi haƙuri, zan yi tawakkali a rayuwata. Zan kasance mai koyi da magabatanmu, amma har abada ba zan taɓa daina ƙaunar Rahina a zuciyata ba, saboda soyayyan gaskiya nake mata, samun wanda za ta maye gurbinta a zuciyata yana da matuƙar wahala sosai. Ƙaunar da nake mata a jinin jikina yake. Ina son Rahinat, ina jin ta a cikin jikina, ina ƙaunarta, ba na son duk abin da zai raba ni da ita. Amma Ammi ta shafa kansa cikin tausayawa da ƙaunar ɗanta ta ce, "Kar ka damu, komai yayi zafi sauƙinsa yana nan tafe. Dukkan tsanani yana tare da sauƙi. Allah Ubangiji ya musanya maka da abin da zai fi zama alkhairi a rayuwanka." Abdulmajid ya murmushi da yake ƙara bayyanar da tsantsan kyawunsa ya ce, "Amin amin Amina. To yanzu idan Abba ya tambaye ki wani irin bayani zaki masa? Baka da damuwa tun da kai ne kake da gaskiya san. Zan yi masa bayani dalla-dalla yanda mahaifinta zai fahimta, sannan Affan ba zai yi maraicin uwa ba da yardan Allah. Ina godiya sosai Amina. Ba matsala, tashi ka je ɗakinka, ka yi wanka ka ci abinci. Kai ma kana iya zama a gidan nan kafin ka sake wani sabon auren ko?" Okay my lovely mom, albarkan da kike saka min ne yasa na kai wannan matsayin da nake ciki a rayuwata. Ya faɗi hakan tare da miƙewa tsaye alaman zai wuce zuwa ɗakinsa. Albarkata tana tare da kai a kowane lokaci ɗana. Cewar Ammi tana murmushi cike da tausayin ɗan nata. Ya Majid ya shige cikin ɗakinsa domin ya kwanta ya huta sosai ko zai samu sassauci a zuciyarsa da nutsuwa. Ya faɗa kogin tunanin rayuwa. Da zaman auren da suka yi shi da Rahina cike da shauƙin so da tausayi akan ɗansa Affan. Rahinat tana zaune a cikin ɗakinta ba ta san abin da yake faruwa ba. Dadin ta ya daga ofis bayan ya ci abinci ya yi wanka da yake a ranar ɗakin Momi yake. A lokacin Momi tana tare da shi a cikin ɗakinsa, ta rasa ta ina za ta fara sanar masa da cewa Rahinat ta kashe aurenta. Shi ne sai ya ga bakinta yana motsi ya ce, "Lafiya dai Momi Usman, na kaman bakinki akwai magana." Momi ta yi murmushin yaƙi, jikinta a sanyaye ta ce, "Me ka gani daɗin Usman, kai min wannan tambaya?" Dadi ya ce, "Saboda na ga bakinki yana motsi." Turo kofan da aka yi ne ya katse masa maganarsa. Hajiya Murja ce ta shigo babu sallama. Fuskanta ɗauke da annuri da farin ciki sosai, ta zo zauna a gefen daɗi. Ya zamto sun sanya shi a tsakiya ita da Momi. Dadi ya dube ta ya ce mata, "Lafiya kika shigo babu sallama Murja?" Hajiya Murja ta yi murmushin mugunta ta ce, "Ina lafiya Alhaji, ɗazu Rahina ta dawo daga gidan mijinta ta ce wai ya sake ta? Na san mahaifiyarta ba za ta iya sanar da kai wannan mugun labarin ba mai matuƙar ciwo da zafi. Shi ne nace bari in sanar da kai ka san abin da ake ciki." Hankalin Momi ya tashi sosai, gabanta sai bugawa yake pat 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 da sauri. Dadi ya dubi Hajiya Murja cikin takaici da bacin rai ya ce, "Naji auren Rahinat ya mutu. Ina ruwanki? Shin waye baki izinin shigowa cikin ɗaki na ma tukuna? Saboda haka bana son munafurci da gulma. Ki fice min daga cikin ɗaki. Wato ke abin yayi miki daɗi sosai ko? Saboda auren Hinat ya mutu." Murja ta tashi tsaye tana kakkaɓe tabarman kunya da hauka ta ce, "Eh mana, na yi munafurci ɗin da gulman, kuma tabbas na ji daɗi matuƙa da aka saki Rahinat. Dama fifiko da munafurcin da kake yi, Allah ne ya fara nuna maka abun nan tun yanzu a duniya. Tsohon banza, bunsurun Khadija." Tana kai ƙarshen maganarta ta sanya kai ta yi wuce wata daga cikin ɗakin daɗi. Dadi da Momi sun yi matuƙar jin zafin kalaman Hajiya Murja sosai. Sun yi cikin kowa sai sake-sake yake a zuciyarsa. Ganin tunanin ba zai haifar musu da komai ba, illa damuwa da bakin ciki, dole daɗi ya ja dogon numfashi ya ce, "Yanzu irin sakayyan da Rahina za ta yi mana kenan? In zaɓa mata miji na gari wanda ya dace da rayuwanta, amma ta kashe aurenta saboda ta nuna min ban isa da ita ba ko? Saboda haka, tunda ta ƙi yi min biyayya, ba za ta taɓa jin daɗin zaman cikin gidan nan ba."
Jikin Momi ya yi sanyi sosai, hankalinta ya ƙara tashi, amma ta tattaro dauriya da nutsuwarta cikin lallashi da tausasa lafazi ta ce, Allah ya huci zuciyanka Alhaji, ni kaina sai da na dake ta, saboda na san abin da ta yi bata kyauta ba, kuma wani rashin hankali da wuta irin na Rahinat. Affan ma fa a can ta bar wa Majid, ko uban mai take so ya bashi oho. What? A can ta bar Affan fa kika ce, amma Rahinat bata da hankali. Ki ƙyale ta da ni, sai na koya mata hankali. Muna zaune da ke a nan za ta dawo da ciya duk duniya babu wanda take so irin Abdulmajid. Yanzu da ki kira min ita. Hajiya Khadija ta ce ni kaina wannan abun yayi min ciwo sosai. Wai Affan yaron da bai wuce wata 3 ba, amma ta bar masa shi can a wajensa? Ban san ya za mu bullo wannan al'amarin ba ni kam. Babu abin da zan iya yi mata a yanzu, saboda ta nuna min iyakata. Ki je ki kira min ita Khadija. To Alhaji. Fadar Momi Khadija kenan ta miƙe tsaye, ta nufi hanyar fita daga cikin ɗakin Daɗi. Ta bar sa a nan zaune cikin tsananin ɓacin rai, zuciyarsa sai ta fasa take masa. Rahina tana kwance a saman gadonta, tana chatting da MB suna fira, tana sanar masa cewa ta kashe aurenta. Murmushi da annuri ne kawai yake fita akan fuskanta. Ta yi nisa sosai da fira da MB sai ga Momi ta turo ƙofa ta shigo cikin ɗakin. Jin ƙaran an turo ƙofa ne yasa Hina ta jiyo da sauri. Tana juyowa idon ta ya faɗa cikin idon Momi. Gabanta ne ya faɗa ya ba da ras, zuciyarta ya girgiza, hankalinta ya ƙara tashi. Jikinta ya yi lakwas saboda fargaba da tsoro. Bakinta yana rawa ta ce, "Lafiya, Momi?" Momi Khadija ta yi mata da kuwa tare da banka mata harara ta ce, "Kin ci gidanku Rahinat. Na ce kin ci gidanku. Wato har raini ya fara shiga tsakanina da ke zaki tambayi lafiya zan shigo ɗakin ki ko? Gidan mijinki ne ko gidan mijina da zaki fara yi min iko? Wallahi ki kiyaye ni, idan ba haka ba zan ɓata miki rai fiye da yadda kike tunani." Rahina ta yi wurwuru da idanu cike da matuƙar tsorata ta ce, "Ki yi haƙuri Momi, ba haka nake nufi ba wallahi." Ki riƙe haƙurinki, ba na so sakaryar yarinya wanda bata san abin da take yi ba. Kin kashe aurenki kin dawo gidan ubanki, ke a dole ba kya son Abdulmajid ko? Idan kin ga dama ki zo, daɗin ki yana kiranki. Momi tana kawo ƙarshen maganar ta ta yi ficewanta daga cikin ɗakin Hina ta koma ɗakin Daɗi. Momi tana fita hankalin Hina ta ƙara tashi sosai. Gaban ta sai lugudin tsoro da fargaba yake yi mata. Tunani take yi ta je ne ko kuma kar ta je. Ta san rashin zuwanta bala'i ne, zuwanta kuma masifa ne. Aza hannu ta yi a saman kanta ce, "Na bone na lalace, ban san wani irin hukunci zan fuskanta a wurin Daɗi ba. Na san ba zan ji da daɗi ba, barin tashi in je kada in ƙara wa kaina laifi." Dole Hina ta miƙe tsaye, duk da ranta baya so, haka dai ta tashi ta nufi ɗakin daɗin nata. Dadi da Mummy Khadija suna zaune sai ga Rahinat ta shigo room ɗin, bakinta ɗauke da sallama. Idanunta yana kallon ƙasa, sanin muhimmancin sallama ne yasa suka amsa mata, fiskan su babu walwala da farin ciki. Kallo ɗaya za ka yi musu ka gane suna cikin damuwa da tsananin baƙin ciki. Jikin Rahina ta ƙara yin sanyi sosai, ta samu wuri a ƙasan kafet ta zauna. Ta kasa ɗago kanta ta kalli iyayenta cikin ido, zuciyarta sai saki-saki yake yi mata. Room ɗin ya ɗauki shiru na wani lokaci, babu abin da kake ji sai ƙaran volume ɗin TV. Can dai Daɗi ya dubi Rahinat yana nazarinta na wani lokaci sannan daga baya ya ce, "Rahinat, na ji an ce kin kashe aurenki kin dawo gida. Shin menene musabbabin abin da ya haɗa ki da mijinki har ya sake ki? Me dalilin ki da yasa kika baro ɗanki Affan, yaron da bai wuce wata 3 ba?" Rahinat ta rikice ta ɗimauce a lokaci guda. Gumi sai zubo mata yake yi ta ko ina tana sharewa. Cikinta sai murɗawa yake mata da ƙarfi, hanjin cikinta sai motsawa yake yi. Duk ta firgita ta tsorata, ba ta cikin hayyacinta, bakinta ya kama rawa ta ce, "Daɗi shi ne ya sake ni, ban masa komai ba." Dadi ya raka mata wani irin tsawa, sanadin haka sai ta zabura ta gigice jikinta sai mazari yake yi da makarkatan tsoro. Ya yi mata duba na ƙarya kike yi, ya ce, "Ke, kar ki nemi ki raina min hankali, ki dube ni da kyau, ni mahaifinki ne baki saki min wayo ko wurin dabara ba. Kin taɓa jin an yi saki ba tare da wani dalili ba? Ko kin taɓa ganin an rabu ba tare da wani hujja mai ƙarfi ba? Alamun sun nuna babu ƙamshin gaskiya a cikin maganarki. Rahinat, dama tun farko kin nuna ba kya son zaɓi na, sai dai zaɓin ranki. Kin bar ɗanki Affan yaro ƙarami saboda ƙiyayya da ke wa mahaifinsa. A dole ke ga ki mara kunya ko? To tun da baki bi umarni na ba, daga yanzu aikin gidan nan baki ɗaya ya dawo kanki. Sannan duk wanda kika yi faɗa da shi a cikin gidan nan sai na ɓata miki rai. Baki babu fita daga makaranta sai zaman cikin gidan nan. Idan kika gama idda, ki gaya wa masoyin ke turo magabatansa a ɗaura muku aure. Wanda a dalilinsa kika bijirewa umarninmu, wanda kika fi so fiye da iyayenki da suka haife ki, wanda ya fi mu matsayi da kuma daraja a wurinki. Hawaye ne suka wanke fuskar Rahinat, tsoro da fargaba ne suka cunkuse a zuciyarta, wani irin ɗaci take ji a cikin ranta. Momi Khadija ta dube ta tace, "Kukan me kike mana bakar munafuka? Ina ce ba abin da kike so ba ne kika samu. Rahinat, ba zan miki baki ba, amma ina mai tabbatar miki sai kin yi nadaman wannan abin da kika aikata a rayuwanki." Tana hawaye ta ce, "Ku yi haƙuri iyayena, Ba ni da laifi, kaddara ce ta raba ni da mijina Majid da kuma ɗana Affan. Duk abin da ya faru ba da son raina ba ne. Dadi ya tari numfashinta ya ce, "Ki daina ba mu haƙuri Hinat, duk abin da kika yi, kanki kika yi wa. Allah ya gani na fita hakkinki, na za a miki miji na gari, na baki tarbiyya daidai gwargwadon iyawata. Saboda haka duk abin da ya biyo baya, ki yi kuka da kanki. Rahinat, burinki ya cika, saboda haka zaki iya tafiya room ɗinki." Cewar Momi cikin matuƙar takaicin Hinat da fusata. Rahina ta tashi tsaye tana zub da hawayen tausayin kanta. Jikinta ya matuƙar sanyi da kalaman iyayen nata. Ta fice daga cikin ɗakin daɗin nata. To, dama dai an ce wanda bai ji bari ba ya ji hoho. Abinda mutum ya shuka kuma shi zai girba, walau kairan ko sharran. Masu sauraro, shin kuna ganin anya Rahinat ɗin nan za ta yi nadama kamar yadda su Momi suke tunanin cewa za ta yi nadama daga baya, ko kuma dai da taurin kan nata nan za ta ci gaba da tafiya bayan ta auri Muhammad Bello? To ma, za ta auri Muhammad Bello ne ko kuma dai gidan Majid ɗin za ta sake komawa? Shin kuna ganin anya Majid zai iya auren wata matar ya kawo gidansa kuwa, ko kuma dai zai ta zaman jiran tsammani ne? To koma dai ya za ta kasance, mu haɗu da ku a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Mun gode. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.